Ƙaramar hukumar Safana, ɓangaren shugabancin ƙaramar hukuma, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun ba mu bakin kaza, magana gaskiya. Kuma muna godiya ga mai girma gwamna akan irin support ko kuma gudunmuwa da yake baiwa ƙaramar hukumar Safana. Shi yasa yanzu haka ma gaskiya ƙaramar hukumar Safana magana adawa babu ita. Alhaji Sani Abdullahi Brazil ya kashe adawa, babu da iya adawa ƙaramar hukumar Safana.
Waɗannan ka ce babu adawa, to waɗanda suka yi Sanata Yakubu Lado ba 'yan adawa ba daga Safana ne?
Gaskiya ba adawa, 'yan damfara ne wannan. Zan iya ce maka damfara suka je yi.
Damfara?
Su kansu, yes, domin su kansu abubuwan da shi kan shi Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ya fiɗi gaban su, sun san ba gaskiya ba ne. Su san magana don kada ka saka ta shi gaban shi shi ne, amma ai
A to ai ba gaskiya ba ne, ba sai su ƙaryata shi ba.
Ita Allah bari yara suna ɗan jin nauyin shi ne. Ko su duba da daga cikin su akwai wanda tijo to da cin ɗan jin nauyin haka, amma bayan sun dawo mun ji labarin cewa suna cewa ai Yakubu bai iya magana ba, Yakubu bai kamata yana irin wannan maganganun ba, ko ba komi ai ko a dokar daji suka haɗu da mai girma gwamna, shi ya san ba abin da ya ce mai girma gwamna. Saboda mai girma gwamna zai iya cewa ya fi Lado Ɗan Marke fiye da shekara 500,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alesa'u Ismail Tsaskiya.
To mana ne sau gaskiya ga ka a wannan kafa ta Mobile Media Crew. A jiya ya Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, takarar gwamnan jihar Kano da ƙarshen jam'iyyar PDP, ya yi taro da wasu 'ya'yan jam'iyyar da ƙaramar hukumar Safana. Har ba a cikin jawabin shi ya ƙalubalanci wannan gwamnatin cewa ba a aiwatar da wasu ayyuka na raya ƙasa ba, mazaɓa ɗaya ma a cikin ƙaramar hukumar Safana wanda ya kai miliyan 10. Za mu so mu ji matsayinka wanda ya fito daga wannan yanki, ko ya wannan zarge-zarge nashi suke a daga gare ku?
A wannan zarge-zarge da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke yi a lokacin da wata tawaga ta kai shi ziyara a gidan shi, ba komai bane illa shaci faɗi, kuma ba komai bane illa rashin son gaskiya da kuma rashin sanin limamin shugabanci. Idan kalli faifan bidiyon wanda yake ji wannan kalama, wanda ya tabbatar da cewa Sanata Yakubu Lado bai fahimci ma me ake ce shugabanci ba, kuma a Allah hakika bai fahimci me ake ce siyasa ba. Ko hasidin iza hasada ya san cewa jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda a tsaye take, kuma tana kan tafarki na gaskiya, kuma tana kan tafarki na gari, duba da irin yadda ake aiwatar da kyakkyawan shugabanci. Duba da yadda ake aiwatar da kyakkyawan shugabanci, alhamdulillah, zuwan Malam Dikko Umar Radda a jihar Katsina ta ƙarar da abubuwa kala daban-daban. In ka ɗauki ɓangaren ilimi, ka ɗauki ɓangaren lafiya, ka ɗauko ɓangaren aikin gona, babu abin da mu ce ma wannan gwamnati sai dai mu ce alasan barka. Idan na koma gefe ɗaya, ina godiya ƙwarai da gaske, kuma zan yi godiya ga ciyaman ƙaramar hukumar Safana, Alhaji Sa Abdullahi Sani Brazil, akan namiji ƙoƙarin da ya yi wurin zaƙulo wani babban jigo, wanda kusan shi wani babban jigon daga cikin wanda suka kai ma Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ziyara akwai shi ciki, wanda shi ɗan mazaɓata ne, da mazaɓa gaskiya yake. Kuma hasali ma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Safana a Honorable Abdullahi Sani Brazil ka cokan ya ɗauki a kujera ko mukami da SA ya bayi ma wannan dattijan, wanda yanzu haka wannan dattijan kusan da allowance ɗin da ake bashi na duk wata wata da shi ya dogara akan shi, kusan duk bayan a kwana 25 ana bin shi naira 50,000 a matsayin allowance. So wannan
Kuma tun da duk da ya bar jam'iyyar da cikin jam'iyyar APC ana ba shi wani allowance da
duk da ya bar jam'iyya, duk da ya bar jam'iyya, yanzu haka yau muna 25 ga wata, yanzu haka zuwa an jima insha Allah sai ya ji alert na naira 50,000 cip cip matsayin allowance nashi, wanda sanadiyar mai girma gwamnan jihar Katsina da ya umarci kowace ƙaramar hukuma, kuma ya umarci kowace ciyaman na ƙaramar hukuma da ya yi SA SA ƙwara 50. To shi wannan dattijo wanda ya jagoranci wannan tawaga aka je wurin Sanata Yakubu Ɗan Marke ya daga cikin SA wanda shugaban ƙaramar hukumar Safana ya yi.
Kuma duk wata ana ba shi wannan Tare da an tsaida ba.
Watan duniya. Har watan gobe insha Allah.
Har da ya bar jam'iyyar kuma jam'iyyar PDP.
Duk da ya bar jam'iyya, duk da ya bar jam'iyya, har watan gobe insha Allah zai ji alert ɗin shi, saboda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi da shi na alkhairi, ya yi da shi na mutunci, ya ɗauko haziki mutumin kirki, kuma wanda ya san mutuncin al'umma, ya san mutuncin mutane, ya san amfanin al'umma, shi yasa yake aiwatar da ayyukan shi ba tare da wani bambanci ba.
To batun ayyuka na raya ƙasa wanda a shi sanatan ya ce babu wata mazaɓar da ta samu wani aiki wanda ya kai miliyan 10 a ƙaramar hukumar Safana ko kuma a jihar Katsina. Ya za ka ce a wannan ɓangaren?
Wannan ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Shi jigo ko kuma jagoran da ya jagoranci wannan tawagai.
Ta je wurin a shi Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke. Ya daga cikin stakeholders ko kuma masu ruwa da tsaki wanda suke na mazaɓar gaskiya, kuma ya daga cikin CDP committee wanda suke mazaɓar gaskiya. Kusan mai girma gwamna duk a kwanakin baya, lokacin da ya asasa a kwamitin al'umma, that is CDP, ya sa ma kowace mazaɓa naira miliyan 10. Shi wannan jagoran wanda ya jagoranci zuwa da wannan wurin ya daga cikin ɗan kwamitin CDP, kuma wannan naira miliyan 10 ka kan da shi aka kashe ta, kuma ya san aka kashe ta, ya san irin abubuwan aikace aikacen da aka yi.
Har yanzu yana cikin kwamitin koko baya cikin kwamitin a halin yanzu, tunda bai cikin jam'iyya?
Yana ciki, yana ciki, ban gunda shi ba.
Yana ciki. Duk watan duniya aka bada kuɗin da shi ake kashe wannan kuɗin?
Duk wani abu, duk wani aiki da aka zaƙulo, na gyaran famfo ne, na gyaran islamiyya ne, na gyaran masallacin juma'a ne, na gyaran kwalbati ne, duk wani abin da aka wannan sai mun zanna da shi, an yi shawarwari ta yadda za a kashe abu, sannan kuma a ɗauke shi a kai CDP office a yi approval, a zo a kashe abu kuma da shi.
A wani cewa har yanzu ya duk da ya bar jam'iyyar ya kuma jam'iyyar da shi ake wannan aiki.
Har yanzu. Har yanzu duk Da shi ake yi har gobe. Allah kan ma da shi zamu kira. In yanzu kansila ya rubuta ko ba ɗan suka rubuta wani abu na wani aiki, da shi za a tai a kai shi, kuma da shi za a tsaya a kashe kuɗin.
To shi shaida ne cewa kowace mazaɓa akalla duk wata ƙarshen CDP ana kashe mata naira miliyan 10.
Shi shaida ne, shi shaida ne, confirm sosai ma.
To batun ya yi magana albashi na ma'aikata kuma da tare da ciwo bashi da shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, wannan ma me zaka ce?
Alhamdulillah, duk ma'aikaci a jihar Katsina ya san cewa a jihar Katsina ta gyaru, ya san cewa ana yin albashi a bisa lokacin da ya kamata. Za mu ga cewa watan duniya ma'aikata su shaida ne, domin ma'aikacin gwamnati ya san shaida ne a jihar Katsina. Watan duniya tun daga 23 zuwa 24 zuwa 25 ake albashi tun hawan Malam Dikko Umar Radda har zuwa yau. Ina da tabbatar maka yau 25 ga wata ko ina da tabbatar maka da cewa domin ma'aikaci a jihar Katsina ya samu albashin shi.
To batun ciwo bashi da ya magana, duk da guda guraren da ya ce gwamnatin tarayya da ƙarshen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana aiko musu.
A magana cewa bashi, mu gabatin shi muka ji, wannan zargi ne, kuma zargi ba gaskiya bane. Gare shi muka ji, mun ba mu ji tunda ba mu taɓa ji wani jami'in gwamnati ya hito cewa wai mai girma gwamnati ce bashi ba. Kuma mai girma gwamnati shi da kanshi mu taɓa ji ya fito cewa a gwamnati tarayya kan ta ce bashi tana fiɗi al'umma, amma mu a jihar Katsina ba mu taɓa ji mai girma gwamnati ya ce bashi ba. So mu wannan zargi ne ko da gare shi muka ji.
To muka dawo ƙaramar hukuma, za mu so ka yi ƙarin bayanin ire-iren ayyuka na ci gaba da gwamnatin mai girma Abdullahi Sani Brazil ta aiwatar a da zuwan ta ofis cikin shekara 2.
Muka yi kuma Safana, alhamdulillahi, alhamdulillahi, a mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba mu gwarzo kuma haziki, kuma wanda ya san abin da yake yi, yake jagorantar mu. A ko ba komai, kwanakin baya a al'ummar ƙaramin kuma Safana mun shaida ne, a mai girma ciyaman Alhaji Abdullahi Sani Brazil ya yi mu empowerment kusan na miliyan nerori, wanda daga cikin empowerment din an raba kayayyakin sana'o'i ga mata, matasa da dattawa, wanda suka hada da injin buje-buje, injin keken ɗinki, a injin markaɗe, kusan kai har ma injin niƙan taliya, ga kuma power tiller da ya sau domin haɓaka ɓangaren noma. Tsakanin da Allah, mun ƙarfi kuma Safana ɓangaren shugabanci ƙarfi kuma, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun ba mu bakin kaza, magana gaskiya. Kuma muna godiya ga mai girma gwamna akan irin support ko kuma gudunmuwa da yake baiwa ƙaramar hukumar Safana. Shi yasa yanzu haka ma gaskiya ƙaramar hukumar Safana magana adawa babu ita. Alhaji Sani Abdullahi Brazil ya kashe adawa, babu da iya adawa ƙaramar hukumar Safana.
Waɗannan ta ce babu adawa, to waɗanda suka yi Sanata Yakubu Lado ba yan adawa ba daga Safa ne?
Gaskiya ba adawa, yan damfara ne wannan. Zan iya ce maka damfara suka je yi.
Damfara?
Su kansu, yes, domin su kansu abubuwan da shi kanshi Sanata Yakubu Lado Marke ya fiɗi gaban su, sun san ba gaskiya ba ne. Su san magana don kada ka saka ta shi gaban shi shi ne, amma ai
A to ai ba gaskiya ba ne, ba sai su karanta shi ba.
Ita Allah bari yara suna dan jin nauyin shi ne. Ko su duba da daga cikin su akwai wanda tijo to da cin ɗan jin nauyin haka, amma bayan sun dawo mun ji labarin cewa suna cewa ai Yakubu bai iya magana ba, Yakubu bai kamata yana irin wannan maganganun ba, ko ba komi ai ko a dokar daji suka haɗu da mai girma gwamna, shi ya san ba abin da ya ce mai girma gwamna. Saboda mai girma gwamna zai iya cewa ya fi Lado Ɗan Marke fiye da shekara 500,000.
To daga ƙarshe, ne fatan alherin kan mai girma gwamna da sauran shugabannin kuma ƙaramar hukumar Safana?
Fata na ga mai girma gwamnan jihar Katsina a Malam Dikko Umar Radda shine Allah ta'ala ya sanya mu ci Zaɓen 2027 daga gagarumin rinjaye, kuma insha Allah za mu ci, domin kuwa akwai nasara sosai sosai. Kuma ina yi wa dukkan wani shugaba na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Safana da ma jihar Katsina baki ɗaya fatan alkhairi da kuma fatan Allah Ta'ala ya sa mu ci zaɓe daga gagarumin rinjaye. Assalamu alaikum warahmatullahi.